A ci gaba da shari'ar da ake gudanarwa na shehin malamin nan Sheikh Muhammad Auwal Albani, wanda iyalansa suka shigar da ƙara inda suke neman sahalewar kotu akan batun waƙafi da ake bayyana cewa malamin ya yi a yayin rayuwarsa. A ranar Litinin ɗin nan ma dai an ci gaba da sauraron wannan ƙara. A baya dai ba a samu halartar dukka waɗanda ake ƙara da masu ƙara ba a gaban kotun, sai dai a wannan zama dukkaninsu sun samu halartar zaman kotun. A yayin zaman ne kuma lauyan wanda ake ƙara na huɗu ya tabbatar da samun takardar nan mai ƙunshe da shafuka sama da 100 da lauyan waɗanda ake ƙara mutum 10 ya gabatar wa kotun, wanda a baya aka ce a tabbatar an miƙa masa. Nan kuma take ya ba da amsa akan wannan takarda da aka gabatar na buƙatar lauyan mutum 10 da ake ƙara cewa sun janye takardar da suka gabatar a gaban kotun a baya, suna kuma buƙatar a shigar da wannan takarda na yanzu, wanda lauyan wanda ake ƙara na huɗu ya ce ba su da ja akan wannan buƙata ta su. Kuma bayan dogon jawabi kan dokokin ƙasa, mai shari'a Malam Jibril Muhammad Bello ya ce bisa dogaro da yardan dukkanin ɓangarorin lauyoyin da ke cikin shari'ar, hakan ya ba da dama a yanzu wancan takarda da a baya lauyan waɗanda ake ƙara mutum 10 ya gabatar wa kotun an jingine shi a gefe, an kuma shigo da wannan sabon takarda. Bayan kai ruwa rana tsakanin lauyoyin ne kuma lauyan masu ƙara mutum 13, Barista Kabir Ibrahim Kairo, ya gabatar da wani takarda mai shafi 3 zuwa 4 da ke matsayin martani akan wancan takarda da lauyan waɗanda ake ƙara mutum 10 ya gabatar wa kotu a zaman baya, wanda nan take lauyan waɗanda ake ƙara mutum 10 ya ce suna neman a ba su dama don su je su yi nazarin wannan takarda su kuma kawo martani a nan gaba. Da haka ne ya nemi kotu da ta ba su wata rana don zuwa su yi martani akan wannan takarda. Bayan fitowa daga kotun, mun ji ta bakin lauyan masu ƙara mutum 13, Barista Kabir Ibrahim Kairo, ga kuma abin da yake cewa.
Lauyan wayanda ake ƙara cikin mutum 10 cikin mutum 14 da ake ƙara, shi ma yana da dama ta doka wanda zai kawo wani abu da ake ce ma further and better affidavit. Shi ma wani counter martani ne akan martanin da aka dawo mashi da shi. To don haka dole kotu ta ɗaga sai zuwa zama na gaba, wanda shi ne za ta duba ƙorafin gaggawan shi, sannan ta duba martaninmu da kuma martanin martani wanda zai iya kawo daga baya.
Shi ma Barista Nazir Abdulhamid, lauya mai tsayawa waɗanda ake ƙara na shida, na takwas da na 13, ya mana ƙarin haske kamar haka.
Ƙorafi ne zo da ita PO, preliminary objection, ai ƙorafi ne na gaggawa akan cewa kotu ba ta da hurumi. Shi ya kawo dalilansa, masu ƙara sun yi martani. Yanzu ana jiran ɓangaren waɗanda ake ƙara ne su ma su yi martani.
Akwai wani abu da ku kuke ganin cewa a'a zai iya ba da dama na ci gaba da wannan ƙara, musamman ganin wannan martani da aka ba da?
Ya akwai abin da ainihin zai iya ba wa kotu daman sauraron wannan ƙara, amma ni ba za a ji a bakina ba, a bakin kotu za a ji wannan.
Ko da yake Barista A. Ishaq da ke zaman lauyan wanda ake ƙara na huɗu kaɗa baki yayi yana faɗin cewa su a yanzu haka nema suke kotu ta cire su a cikin waɗanda ake ƙara a gabanta, ganin cewa ba su da wani abu a cikin ƙarar, a cewarsa.
Ƙarar da ake gaba ɗaya da abubuwan da ake nawa gaba ɗaya, babu ko ɗaya wanda yake hannunmu a yanzu haka. Wanda aka ma sa muke ƙoƙarin ma mai roƙa kotu cewa a cire sunanmu a abin da ya kamata a shari'a. A wannan da ake na hurumin kotu, mu ce komai ba akan shi, saboda mu kotun ta abin da ya kamata ta duba ta gani, adalci ake nema a duk inda ake, kuma nan kotun shari'ar musulunci ne. Insha Allah ta'ala za ta yi adalci akan wanda gabanta bisa shari'ar musulunci.
Ko da yake mun so jin ta bakin lauyan waɗanda ake ƙara mutum 10, Barista Kamaluddin Umar, sai dai ko da muka nemi ji daga gare shi ya ce ba zai ce komai ba ga 'yan jarida akan lamarin. Yanzu haka dai an daga wannan zama zuwa 14 ga watan Satumbar watan gobe don ci gaba da sauraron wannan ƙara.